Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 13 da mita 16 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, da fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a karo na biyu China ta ƙi amincewa da yunkurin Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙaƙaba takunkumi a kan sojojin da suka yi juyin mulki a Myanmar. A jamhuriyar Nijar, wasu 'yan ƙasar na ci gaba da tofa albarkacin bakinsa a kan yunkurin juyin mulkin da bai kai ga gaci ba.
Tun da aski ya to gaban goshi, da Allah da Annabi a bar mu mu siyasa mu lahiya lau mu kare.
Ai wannan kaman wasa ne da suke so sa wasa da hankalin 'yan kasa. Amma wanga ba zancen kudeta ne ba. Kan mage ya waye, kudeta ba yi shaka.
Amurka ta zargi hukumomin Najeriya da yin rufa-rufa a kisan almajiran jagoran mabiya Shi'a ta Harka Islamiyya Sheikh Ibrahim Zakzaki. Har wa yau muna tafa da rahoto kan wasu al'ummar arewa maso gabashin Najeriya da suka kafa wata katafariyar kasuwa a jihar Nasarawa bayan da rikici ya rabo su da matsugunansa a arewa maso gabashin ƙasar.
Namu babban mudu ne, ba ƙaramin mudu bane ba.
Tun lokacin da jihar Borno tana zaman lafiya, mutane shi har trailer sama da 10 muna sayar da shi.
To za ku ji dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Wata kota a Hong Kong ta kama wasu manyan masu fafutukar kare dimokuraɗiyya bakwai da laifin shirya haramtattun taruka masu alaƙa da zanga-zangar da aka gudanar shekaru 2 da suka gabata. Attajirin ɗan jaridan nan Jimmy Lai da gogaggen ɗan siyasar yankin Martin Lee na daga cikin waɗanda aka samu da laifi. Za a yanke musu hukunci a nan gaba. Da dama daga cikin masu fafutukar na fuskantar wasu tuhume-tuhume, ciki har da saba sabuwar dokar tsaro da Beijing ta sanya wadda ke iya ɗaukar hukuncin ɗauri na tsawon lokaci. A karo na biyu China ta yi fatali da yunkurin sanya takunkumi ga shugabannin sojin Myanmar a wani taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wakilin ƙasar a taron ya ce matakin zai ƙara dagula al'amura ne kawai. Tun da farko wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Myanmar Christine Schraner Burgener ta buƙaci majalisar ta ɗauki mataki saboda yiwuwar ƙaruwar zubar da jini.
She also warned of the potential for civil war. Activists say more than 500 people have been killed.
Wakilin BBC ya ce ta kuma yi gargaɗi a kan yiwuwar fadawa yaƙin basasa. Masu fafutuka sun ce sama da mutane 500 ne jami'an tsaro suka kashe a cikin watanni 2 tun bayan yin juyin mulkin. Shugaban Amurka Joe Biden ya gabatar da wani shiri na dala triliyan 2 domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta hanyar inganta ayyukan raya ƙasa da kuma magance matsalar sauyin yanayi. Ya bayyana shirin nasa a matsayin ɗaya tamkar da dubu. Mr. Biden ya ce hakan zai samar da miliyoyin ayyukan yi tare da tabbatar da cewa Amurka ta kere sa'a a ƙoƙarin zama mafi girman tattalin arziki a duniya da China ke hankoro.
Our infrastructure is crumbling. We rank 13th in the world. What's more, it heightens our vulnerability.
Shugaba Biden kenan ke cewa ayyukan raya ƙasarmu na taɓarɓarewa, a yanzu mu ne na 13 a duniya. Babban abu ma shine hakan na bawa abokan gogayyar mu damar kere mana. Tuni wasu 'yan jam'iyyar Republican suka soki wannan shiri wanda dole sai majalisa ta amince da shi. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A rana ta uku ta ci gaba da sauraron shari'ar ɗan sandan nan farar fata da ake zargi da kisan wani baƙar fata George Floyd. An nuna wa kotu wani bidiyo mai tada hankali da ke nuna yadda lamarin ya faru. An ji baƙar fatar na roƙon ɗan sandan ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba da ya haƙuri kada ya harbe shi a lokacin da ya umarci ya fito daga motarsa a birnin Minneapolis na Amurka. Wani shaida da ke wajen, Charles Macmillan, ya fashe da kuka a yayin da aka sanya bidiyon. An kuma ji daga bakin mai shagon da marigayin ya bawa jabin takardar dala, wanda ya ce ya yi nadamar kiran 'yan sandan da ya yi. Ɗaya daga cikin kamfanin da ke samar da allurar rigakafin corona, Johnson Johnson, ya ce an samu matsala a aikinsa na samar da allurar rigakafin a wani reshensa da ke Amurka. Jaridar New York Times ta rawaito cewa allurai miliyan 15 sun lalace saboda ma'aikatan kamfanin sun haɗa kayan haɗin rigakafi nau'i biyu a wuri guda. Kamfanin dai bai tabbatar da cewa wannan ce matsalar da aka samu ba, amma ya ce zai tura ƙarin ƙwararru domin duba yadda aikin samar da rigakafin ke tafiya a wannan masana'anta, wadda a cikinta ne kuma ake samar da rigakafin AstraZeneca. Manazarta dai na ganin cewa rigakafin na Johnson Johnson, wanda karo ɗaya kawai ake yin sa, ya taimaka wajen saurin yi wa Amurkawa rigakafin cikin hanzari.
To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda kuka ji a labaran duniya, China ta ƙara watsi da shirin sanyawa shugabannin soja na Myanmar takunkumi a wani taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Jakadanta a majalisar ya ce ɗaukar wannan mataki a kan sojojin ba abin da zai haifar illa ƙara taɓarɓarewar al'amura tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki kuma ake ta yin bore na ƙin amincewa da mulkin nasu. Burtaniya ce dai ta buƙaci a yi taron sakamakon yadda tashin hankali a Myanmar ke ƙara ƙazanta. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Tsayin dakan da China ta sake yi na ganin cewa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya bai kakaba sojin na Myanmar takunkumi ba ya biyo bayan kiran da wakiliya ta musamman ta Majalisar Ɗinkin Duniyar Christine Schraner Burgener ta yi ne, inda ta buƙaci kwamitin da ya ɗauki mataki akan sojojin. Ta yi gargaɗin kan yadda take ganin al'amura za su iya ƙara caɓewa a rikicin ƙasar, ta yadda zai iya kaiwa ga asarar ɗimbin rayuka da kuma yaƙin basasa kan yadda sojojin ke mayar da martani a kan boran da ake musu na juyin mulkin da suka yi. Masu raji sun ce tuni daman sojojin sun hallaka mutane sama da 500 a cikin wata 2 na bayan juyin mulkin. Birtaniya ce dai ta kira taron gaggawar na kwamitin tsaron na Majalisar ta Ɗinkin Duniya a wannan karan bayan kashe sama da masu zanga-zanga 100 a rana ɗaya a ƙarshen makon da ya gabata. Da take magana kafin taron, jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniyar Linda Thomas Greenfield ta sake yin kakkausar suka kan cin zalin da ta ce ana yi a Myanmar a baya-bayan nan.
What the military is doing in Burma to the people of Burma,
Ta ce abin da sojin suke a Bama ga al'ummar Bama, tashin hankalin, hare-hare, kisan yara, abu ne mai tayar da hankali da kuma ba za a lamunta da shi ba. Saboda haka ba za mu koma baya mu tsaya kawai muna ganin hakan na ci gaba da faruwa ba. Dole ne mu ci gaba da matsawa. Ƙungiyar agaji da kare haƙƙin ɗan adam ta Save the Children a wani rahoto da ta fitar ta ce sojojin Myanmar ɗin sun kashe yara aƙalla 43 tun lokacin da suka yi juyin mulkin a ranar 1 ga watan Fabrairu da ya wuce. Wata ƙungiya da ke ƙasar wadda ke bin diddigin abubuwan da ke faruwa ta fitar da alƙalman jimillar mutanen da ta ce ta tabbatar sojojin sun kashe zuwa 521.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To wani rahoton Amurka kan batun kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya cikin shekara ta 2020 ya ce har yanzu babu wani ƙarin bayani akan cikakken binciken gwamnatin tarayya ko ma kama wasu da hannu a kashe-kashen da sojojin ƙasar suka yi wa mabiya Shi'a ta harka Islamiyya ta Sheikh Ibrahim Zakzaki da ma binne gawarwakin wasu ɗimbin mabiyansa kusan 347 a manyan kaburbura. Haka zalika rahoton ya bayyana damuwa akan yadda ƙungiyoyin ɓata gari ke ci gaba da sace fararen hula a yankunan Niger Delta da kudu maso gabas da kuma arewa maso yammacin ƙasar. Muktari Adamu Bawa ya ga kunshin rahoton.
Rahoton ya yi dogon sharhi kan ayyukan take haƙƙin ɗan adam a shekara ta 2020, kama a tsakanin jami'an tsaro da kuma ƙungiyoyi 'yan tada ƙayar baya da sauran ɓangarori daban-daban a ƙasar. A wasu wurare kuma ya yi tsokaci kan ci gaban da aka samu game da ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam, ciki har da hukuncin ɗaurin shekara 55 da aka yanke wani soja a watan Agusta, bayan kotun soja ta same shi da laifin aikata kisa lokacin da aka tura shi aiki jihar Zamfara. Rahoton ya yi bayani kan ayyukan ƙungiyoyi masu satar mutane da ya ce sun hallaka mutane da dama a 2020. Ya kuma zargi Boko Haram da ISWAP da sace ɗimbin jama'a a jihohin Borno da Yobe da kuma Adamawa. Kuma ma ya zargi jami'an tsaro da tsare mutane ba bisa doka ba, da cin zarafin ɗan adam da azabtar da waɗanda ake zargi. Ya ma ce akwai kotunan shari'a a jihohi guda 12 da birnin Abuja waɗanda suna iya yanke hukuncin yin bulala ko sare hannu ko ma jefewa. Ya ce galatsi har yanzu wata babbar matsala ce a tsakanin jami'an tsaron Najeriya, ciki har da 'yan sanda da sojoji da jami'an DSS. Rahoton ya ce gidan yari da cibiyoyin tsare mutane sun ci gaba da kasancewa miyagun wurare masu barazana ga rayuka. A cewar sa, fursunoni da dama na fama da matuƙar cunkoso da ƙarancin kula da lafiya da ƙarancin abinci da ruwan sha da sauran take haƙoƙin da sukan zama sanadin mutuwa. Wasu gidajen yarin ba su da wuraren kula da mata masu juna biyu ko masu shayarwa. Ya ce bayan sakin ɗimbin mutane a shekarar, ba za a iya fayyace ko ƙananan yara da manya nawa ne ake ci gaba da tsarewa a barikin Giwa da sauran wuraren tsare mutane da ba na doka ba.
A cewar rahoton, duk da yake tsarin mulki da doka sun yi tanadin cewa ɓangaren shari'a na da 'yancin cin gashin kansa, amma ɓangaren bai rabu da fuskantar katsalandan daga masu zartarwa da 'yan majalisa ba. Ya ce 'yan siyasa kan yi ruwa da tsaki cikin shari'o'i, musamman a matakan jihohi da ƙananan hukumomi. Haka zalika, ƙarancin ma'aikata da rashin ƙwarewa da cin hanci da rashawa na hana ɓangaren shari'a yin aikinsa yadda ya kamata.
Muktari Adamu Bawa kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Reshen arewacin Najeriya na ƙungiyar Kiristoci wato CAN ya yi zargin cewa a shekarar da ta gabata kaɗai an yi garkuwa da mambobin ƙungiyar fiye da 500. Tuni dai gwamnatin jihar Kaduna ta fito ta ƙaryata ikirarin ƙungiyar. To sai dai sakatare janar na ƙungiyar reshen arewacin Najeriya, Rabaran Joseph Hayab, ya ce suna da dukkanin shaidu da ke tabbatar da haka. A hirarsa da Usman Minjibir, Rabaran Hayab ya kuma nemi gwamnatin jihar Kaduna da ta sassauta harshen ta akan wannan matsala ta tsaro.
Mun ce an sace mutane fiye da 500, an ce sheri muke yi. To gwamnati da kanta a report da ta ba ko commissioner ya sake maimaita a report nata, ta ce an sace mutane a shekaran da ya wuce 1972. In mun ce an sace namu 500 sai mun yi laifi.
Me kake nufi ka ce naku?
Ah, idan an sace yan uwanmu wanda su ne abokananmu, domin wanda su ba mu san su ba, kuma ba shi yi wa matsayin na shugaba in je ina karya da abin da ban sani ba.
Su yan uwan naku kun tattauna da su ne ko ya akai?
Ah, ai kamun mu fito da wannan labarin, wani abin da ya kamata ka san da cewa ina aikin developmental work, so na san yadda ake bincika a samu labari.
To yanzu misali, kamar ina waɗannan mutane suke? An karɓo su kwakwa suna hannun yan?
An karɓo su, amma kamar yanzu da muke magana da kai akwai mutane da yawa. Makon da ya wuce an sace wani fasto da mutane biyar a church nashi, an ji an sake uku, an tafi da fasto da sakatare a Giwa. Har yau ɗin nan nake magana da kai ba su dawo ba. A kuma kwanaki da sun wuce, membobin Redeem guda takwas an sace su ran Lahadi da yamma. Akwai wanda sun kama hanya za su ciya, an sace su. Ban ma san yawan su ba, domin kawai an cire su ne a mota an tafi da su. Ko ran da aka sace membobin Redeem ɗin nan, akwai mutanen da suke aka tsire motan su, ba wanda ya san yawan su. Yau ana magana mutane takwas mutane, amma akwai mutanen da sun fi takwas. To kamar kullum mukan tambayi gwamnan mu, kai ne fa ka taba ce ka biya wasu domin su daina kisa. Yau ka ce a ba za ka tattauna da wasu don sun sace al'ummanka ba. Mun yarda da wannan, son mu shine ma kada tattauna da su, amma yanzu me za ka ce game da abin da ka faɗa jiya da wanda kake faɗa yau? Shi ma mai sata mutane ko kuma mai garkuwa da mutane zai doke ka kamar yaudara kake, domin kai ka ce ka yi, to me kace ba za ka yi ba?
Kamar kai kana neman gwamna ya tattauna da su ne?
Ba zai yiwu gwamna ya tattauna da su ba, amma wasu abubuwan da ake faɗi ba lallai sai an faɗe su ba.
Kamar me?
Da farko ba da alkawali ne za ka yi iyakacin abin da gwamnati za ta yi da ƙarfi. Akwai abin da na so ne faɗa da zun da ba, domin ai lokacin da Gumi ya fara shiga dajin nan, akwai ne abin da mutanen sun ce wanda Gumi ya yi amfani da shi, sun ce da cewa su za su nuna wa gwamnan Kaduna bai isa ba. Mun doki wannan kamar wasa ne. Gwamnan mu ne wanda muka zawa, mun bashi iko ya yi mana mulki, sai wasu sun ce za su nuna mashi bai isa ba, sai an doki maganan kamar wasa ne. To in ba an magance wannan ba, ban ma fara gani ba, domin miyagun nan ba za su daina ba.
Kamar kuna goyon bayan abin da shi Dr. Gumi yake yi?
A abin da Dr. Gumi yake yi, inda kawai ba mu yarda da muna son ai zuwa a yi musu wa'azi, zuwa a yi musu ishara, zuwa a tattauna da su, wanda malamin addini ne, abu ne mai kyau. Amma inda mun fara ji Gumi kuma yana ce da ce a su yana canza musu sunaye, to nan ne sai mun ce to kada fa ana amfani da wani abu ne a yi wani abu daban. Amma da kawai za a je a matsayin fasto yau, in na san inda akwai miyagu zan je yi musu wa'azi. Kai zan sadaka da raina yi musu wa'azi domin su tuba. In sun tuba za su daina cuce mutane. Amma tuni ma ban gama musu wa'azi ba su tuba ba, sai na fara ce da ce a'a su ba yan ta'adda ba ne, a'a su masu yaƙin hakin su ne. To kaga maganar sai koma kaman a ƙone ba.
Rabaran Joseph Hayab kenan, sakatare janar na ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN reshen arewacin Najeriya. To daga Najeriya bari mu je makociyar ta wato jamhuriyar Nijar, inda wasu 'yan ƙasar suka fara mai da martani akan yunkurin juyin mulki na daren shekaran jiya. Yawanci dai na kokawa ne akan yadda ake neman mai da hannun agogo baya yayin da ake ganin ƙasar ta kama hanyar yin nisa a dimokuraɗiyya.
Ga abin da wasunsu suka shaida wakiliyar Tchima Illa Issoufou.
Gaskiya a matsayinmu na 'yan ƙasa ba ma goyon bayan ire-iren wannan, saboda mu abin da muke hange mai da ƙasa baya ne. Sannan kuma duk wanda ya yunkuri irin wanga, mu ganin muka yi kawai yana yi don neman da intiren kan shi ne, ba don kamar ƙasa ta ci gaba ba. Don haka mu ba ma goyon bashi, mun yi Allah wadda da irin waɗannan abubuwa, muna fata kuma Allah ya kare mu daga irin wannan har gaba ma insha Allah.
To ni dai a sani na dai an kenan. Tunda wallahi ni dai a cikin shekaru na da gare ni, a sani na duk kudeta da na sani da an kai mota uku ko mota huɗu ba su kudeta. Inda da gaske ne. Kuma a wanga lokaci shekara 10 ya yi. Cikin shekara 10 ba a yi kudeta, saura kwana 3 ko kwana 4 ne za a yi kudeta. Ai wannan kaman wasa ne da suke so su wasa da hankalin 'yan ƙasa. Amma wanga ba zancen kudeta ne ba. Amma yanzu kan mage ya waye, kowa ya sani kudeta, kowa ya sani tunda in dai kudeta ne, ai yadda mutane suna animation, mutane suna ta tuka kudeta ba yi shaka.
Wallahi wanga abu bai yi kyau ba, ko kaɗan bai yi kyau ba. Haba, aski ya taho gaban goshi, ha? Haba, haba, a tausaya ma mutane dan Allah dan Annabi, tashi hankali mi yake gyara tunda aski ya taho gaban goshi, dan Allah dan Annabi a bar mu mu siyasa mu lahiya lau mu kare. Wallahi bai kama ƙasa alheri, baya dai ya kamai da ƙasa, baya dai ya kamai da ƙasa. Me unhwani aski ya taho gaban goshi, ni a yunkurin juyin mulki kuma a dawwam Allah wanda ya riga ya zaɓa ya zaɓa, babu wanda ya isa ya hana. Allah ya zaɓa ya bamu, Allah Ubangiji ya sa mai unhwanin mu ne. Wallahi zaman lahiya ya hi komi. Jami'an tsaro zaman lahiya ya hi komi, mu ga mu tsaki muna buɗa a yi alheri cikin ƙasa, kuma ana kawon ga tashin hankali, a yi hattara a bi sannu sannu, a bi sannu sannu, Allah ya taimaka wanda Allah.
A gaskiya kudeta ko wani juyin mulki, gaskiya mu bamu gani wani ci gaba da zai kawo ba. Bamu gani wani ci gaba da zai iya kawo ma ƙasa ba, saboda da ya ma president kwana biyu sun kai mai saura saboda ya sabka. Kenan ko an yi juyin mulki kamar dai wani abu ne wanda na daban wanda ba a san ko menene ba. Kudeta wanga da an kai baya wanda bai jima ba wurin Demil Kombe na wanga dai da yasa yanzu an kai democratic ma an kai eli in president Isufu, mun ka ɗauki wannan kudeta gaskiya mai da Nijar baya ƙwarai, saboda an ka ɗauka har Nijar gara tarafiya an kai kusan shekara 10 da Nijar ita ta baya cikin duniya. Kenan wannan ba ƙaruwa ce ga ƙasa ba, koma baya ne ga ƙasa in dai kudeta gaskiya mu yadda dan saboda sojoji in sun kato su ma sai su kwashe duk abin da sun ka iske cikin abun gwamnati, kamar cikin baitulmanin gwamnati su kwashe sai su canye.
Ra'ayoyin wasu 'yan jamhuriyar Nijar kenan game da juyin mulkin ƙasar da bai kai ga gaci ba. To dangane da wannan batu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ranar Juma'an nan ce Bazoum Mohammed zai sha rantsuwar kama aiki a matsayin sabon shugaban jamhuriyar Nijar, inda zai maye gurbin shugaba Mahamadou Issoufou. Hakan na zuwa ne bayan jin wasu harbe-harbe a kusa da fadar shugaban ƙasar da ake zargi yunkuri ne na juyin mulki. To ko waɗanne irin ƙalubale ne ke gaban sabon shugaban ƙasar? Kuma waɗanne irin fata al'ummar ƙasar ke da su gare shi? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To domin shiga shirin wanda za mu kawo muku da maraicen gobe Juma'a, sai ku aiko mana da saƙonninku a hausa@bbc.co.uk. To yanzu dai ƙarfe 7 saura minti 11 agogo ke cewa a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 11 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Sale ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin muna tafa da rahoto na musamman akan yadda wasu al'ummar Arewa maso gabashin Najeriya da rikicin Boko Haram ya raba da matsugunansu suka kafa wata katafariyar kasuwa a jihar Nasarawa. A karan farko cikin shekaru ƙasar Libya ta samu dunkulalliyar gwamnatin haɗin kan ƙasa, matakin da yana zuwa ne bayan tsagaita wuta da aka yi a bara wadda ta kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar, yayin da dakarun gabashin ƙasar suka yi yunƙurin kawar da gwamnatin da ƙasashen duniya suka amince da ita.
Kawo ƙarshen yaƙin dai yana nufin bankaɗo miyagun hare-haren da aka riƙa tafkawa a waɗancan shekaru. Ga fassarar rahoton wakilinmu na Gabas ta Tsakiya Quentin Sommerville daga birnin Tarhuna.
Wannan wani waje ne mai shiru tsakanin wani kurmi bayan wani ɗan ƙaramin gidan gona, inda aka gina wasu manyan kaburbura. Ana iya ganin wasu jajayen tutoci, a gefensu kuma wasu kusheyi ne. Wannan shine abin da ya auku yayin da ƙasa ta durƙushe, yayin da 'yan tawaye suka ɗauki bindiga suna yaƙar shugaban ƙasa. A yanzu ƙasar Libya tana da haɗaɗɗiyar gwamnati a karan farko cikin shekaru masu yawa. Amma abin tambaya a nan shine ko mutanen da suka tafkata asa nan da can a duk faɗin ƙasar har yanzu za su mulki Libyar? Nan kuma wani wajen jana'iza ne a garin Tarhuna da ke kudancin Trablus, inda na tarar da Isa Haruda.
المقبرة هذه بمزرعة ملكها استغلوها العصابة.
Waɗannan manyan kaburbura an gina su ne a cikin gonata. Gungun mutanen sun ɗauke ta ne bayan da aka raba ni da gari. A nan suka binne iyalina da abokaina da kuma dangina. Dukkansu an binne su a kabari guda.
Abdulmanam Mahmud yana jana'izar ɗan uwansa Ismail ne a yau. Dama dai ya jana'izar mahaifinsa da kawunsa da kuma wani ɗan uwan nasa. Dukkansu kuma an same su a ramukan kaburburan da aka gina a cikin kurmin.
My families أخذوهم من منازلهم، يعني أخذوهم من منازلهم ناس بسيطة.
Sun ɗauki iyalaina daga gidajensu, waɗannan fararen hula ne. A cikin watan Oktoba, 'yan tawayen Alkani suka shigo cikin wasu ƙananan motoci mallakar gwamnatin ƙasar, suka tafi da su, suka kashe su, sannan suka binne su. A nan me zan iya shaida maka? Me mutumin da ya rasa ilahirin iyalinsa zai ce? Ba mu da wani buri a rayuwa face ƙoƙarin ganin an kama 'yan tawayen Alkani da Haftar don tabbatar da adalci.
Janar Haftar mai shekara 77 a duniya wani babban jigo ne a yankin yammacin ƙasar, ko da yake baya cikin sabuwar gwamnatin haɗin kan ƙasa. Na zanta da wakili na musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya, Yan Kubish, jim kaɗan kafin ya tafi Benghazi don ganawa da hafsan sojan, ya kuma shaida mani cewa
General Haftar and many others are working and
Janar Haftar da wasu ma da dama suna aiki da bayar da gudunmuwa ga gwamnati. Ko ka ga wani abu game da ƙasar? Ni kam ban gani ba.
Ai mai hali baya barin halinsa.
Well, one can have different interpretations, but in a case.
Eto, mutum ya iya fassara abin ta fuskoki daban-daban, amma a wannan batu ko ma ta ka kalli lamarin, abin da na gani a wannan lokaci shine abin da na gani.
Yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da aka sawa hannu a cikin watan Oktoban da ya gabata ta kawo sauƙi a wannan ƙasa, sai dai da sauran aiki. Har yanzu ana kisan jama'a da sace mutane da razanarwa a yankin yammacin ƙasar da ma jefi-jefi a birnin Trablus. Masu riƙe da bindigogi na riƙe da iko a birane a duk faɗin ƙasar.
Abdulsalam Ibrahim Ahmad kenan da fassarar rahoton Quentin Sommerville daga Tarhuna a Libya. Idan muka sake komawa Najeriya, mafi yawan lokuta labarin da ake ji game da 'yan gudun hijira da rikici ya raba da matsugunansu bai wuce na zaman sansani da rayuwar da ta dogara akan agaji ba. To sai dai wasu 'yan gudun hijira da suka baro jihohinsu na arewa maso gabas kana suke zaune a jihar Nasarawa da ke tsakiyar Najeriya sun sha bamban. Sun dai haɗa kansu inda suka tashi wata tsohuwar kasuwar wake da ke yankinsu na jihar Borno domin neman arziki a sabon matsugunninsu. Ahmad Wakili ya leƙa kasuwar ga kuma rahotonsa.
Kina son wake ne?
A nan ina kasuwan wake da ke garin Auta ba laifi, inda kasuwan ke ci ranar Litini da Talata. To wannan kasuwa dai kan tattara mutane daga ko ina a faɗin Najeriya.
Idan ka kira wannan kasuwar da ta 'yan gudun hijira, ba ka yi laifi ba, domin waɗanda rikicin Boko Haram ya raba da matsugunansu ne suka kafa ta. Hakan na nufin sun ci gaba da kasuwancin da suke yi a garuruwansu. Kasuwar wake da ke Auta ba laifi, kasuwa ce da jama'a ke tururuwa daga jihohin kudancin Najeriya domin cin wannan kasuwar.
Saɓanin yadda ake jigilar waken zuwa ɓangaren kudanci.
Namu babban mudu ne, ba ƙaramin mudu ba ne ba. Mudun mu na cin biyu ne na ƙanana.
Ana siyarwa 5,500, 300, 4,400.
Lasi ana sai da 300.
To ya danganta yanayin kasuwa ne.
Na tattauna da wasu 'yan kudancin Najeriya da suka zo kasuwar domin sayan wake.
Sunana Aremu Olusesan daga Bodija, Ibadan. Kaga a nan muka sai kaya muna kaiwa Ibadan muna saida. Muna so nan muna so Maiduguri da lokaci ba da mai. Kaga mun da yawa muke so nan. Muna siya kamar ko trailer 5 bai ni kawai muna siya 300. Akwai wani na sai wanda ya fi namu. Sai sai buhu 300. Muna dawo ko wani sati sati muke so nan. In na gama sai da sai in dawo kuma in sai wani.
To, madam, me ya kawo ki nan kasuwan wake da ke garin Auta Balefi?
Ina sai da wake shine na zo na siya.
To, kikan saya kaman mudu na ko buhu na ko mota na?
A ina siya kama buhu 200, 300. Muna sayar da shi ne, zan dawo da sauri, na gama sayar da shi one week zan dawo kuma.
Da kina bin su har Maiduguri ki sayi waken ne kafin su dana?
Haka ne, muna bin su zuwa Maiduguri.
Filimon Ayuba shine shugaban wannan kasuwa, ya kuma shaida min irin tsayin dakan da ya yi kafin kafa wannan kasuwa.
Tun lokacin da jihar Borno tana zaman lafiya, mutanen Lagos da Ibadan muna harka da su. Da muka gudo nan kuma sai muka haɗa kai muka yi harka na zumunci. To a matsayin nan kasuwan nan, kasuwa yana kasuwa gaskiya, za mu ce da wani lokaci har trailer sama da 10 muna sayar da shi a duk sati. Wannan kuma banda wanda suke saya su kai ƙasashen kudu, wanda zagayen Nasarawa da cikin Abuja, su ma za su iya saya trailer ɗaya biyu kowane sati. Buhu gaskiya komai lalaci yanzu muna sai da shi 26,000, 27,000, 25,000.
Ku kuke noma shine koko kuma saye kuke daga wani waje?
Mutane mu da muka zo ba wanda baya noman wake. In kaga wanda baya noma, ko da ma dan kasuwa ne shi, kuma dole ne yana shiga gona ya yi kamin ma zai kazun ma shi bai je da kanshi ba, kuɗinsa zai je wurin ya aikata mishi.
A wani ɓangare na kasuwar kuwa, motocin sufuri ne ke lodin hajar da aka fansa a kasuwar zuwa duk inda mai kaya ya buƙata, inda na tambayi Malam Ishaku Yakubu ko ina ya yi daga nan?
Ana min inkiya da Baba Mai Tifa. Mukan ɗauki buhu 600, 650 zuwa Ibadan. Yanzu na ɗauki ton 30, shine buhu 600. Ke Allah ya kiyaye hanya. Amin dan albarka Annabi Rahama da Alƙur'ani.
Ahmad Wakili Zaria, sashen Hausa na BBC daga jihar Nasarawa a Najeriya.
Yanzu kuma ga Jabir Mustapha Sambo da labarin wasanni a taƙaice.
A ci gaba da wasannin share fagen gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar a shekarar 2022, Ingila ta doke Poland da ci 2-1 a filin wasa na Wembley da ke London. Dan wasan gaban Tottenham Harry Kane shine ya fara zira ƙwallo a minti na 19 kafin Moda ya farkewa bakin. To sai dai minti 5 a tashi daga wasan ne mai tsaron bayan Manchester United Harry Maguire ya saka ƙwallo ta biyu da ta baiwa masu masaukin bakin damar haɗa maki 9 daga wasanni uku. Ita ma Scotland mai maƙwabtaka ta lallasa Faroe Island da ci 4-0. A sauran wasannin, Spaniya ta doke Kosovo da ci 3-0, yayin da Jamus ta yi rashin nasara har gida da ci 2-1 a hannun Macedonia ta Arewa. Wani rahoto ya nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ce kan gaba wurin kashe wakilan 'yan wasa kuɗi a Turai a bana. Chelsea ta kashe fan miliyan 272 wurin sayan sabbin 'yan wasa a bana, kuma ta kashe fan miliyan 35 wurin fitar da ejan ejan kwana bayan ciniki ya faɗa. Manchester City ce ke bin ƙungiyar da ke birnin London da miliyan 30, sai makwabciyar City wato Manchester United da miliyan 29, sai kuma Liverpool ta kashe miliyan 21.
A gaida Jabir Mustapha Sambo wanda zai sake dawa a shirinmu na hantsi da cikakkun labaran wasannin. Da masu sauraro, za ku iya leƙawa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa, kamar babban labarin mai taken Amurka ta zargi Najeriya da yin rufa-rufa akan kisan almajiran Zakzaki. Sannan za ku iya samun ƙarin bayani akan hanyoyin da za ku taimakawa wanda ya yi hatsari. Masu sauraro, ƙarshen shirin namu na safe kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa, a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Sale ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.